Kana da hankali na fahimtar shari'ar Annabi Muhammadu, sannan za ka gane ashe Allah ya darajanta mace da ya ce mata ita tana iya zama rabin addinin namiji, rabin addini gaba ɗaya. Matar arziki, matar aure tana iya ɗaukar wannan, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan wata kusa ce a lokaci guda bayan bayyana darajar matar aure da kimarta, to kuma wata kusa ce Annabi ke bugawa a kwanya da kuma makwarkwadar duk wata mata da take ƙoƙarin sukan lamirin aure, sunnar Annabi Muhammad. Amma sai ka nutsu za ka gane. Man razaqahu Allahu imra'atan salihah, wanda Allah ya azurta shi da matar kirki, faqad a'anahu ala shatri dinihi, to lalle Allah ya taimake shi, ya ba shi rabin addini. Falyattaqillaha fi shatril baqi, sai ji tsoron Allah a sauran rabin addini. Wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana. Imam Tabarani da Imam al-Hakim an-Naisaburi su ne suka fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sake cewa mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi azza wa jal, mumini bai amfana ba bayan jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, bai amfana da komai ba a rayuwarsa. Heri da ka gani a duniyar nan, duk wata ni'ima da Allah ke wa bawa, to bai samu ni'ima wacce take mafi ƙololuwan ni'ima, mafi alkhairin ni'ima ba sama da Allah ya haɗa mutum da mata, matar arziki, matar kirki. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato siffanta irin wannan matar. Annabi ya ce na farko, in amartaha ko in amaraha ata'atu, in ya ce ta yi, za ta yi. Wannan ita ce matar da take ɗaukar wannan ma'anar daga Annabi Muhammad. Saboda haka mata, ƙalubalenku, in kuna so ku zama siffa mai kyau, ku zama yanayi mai kyau, ku zama abin yabo a gurin Allah, abin yabo a gurin Annabi Muhammadu, wallahi dole sai kin zama mai biyayya ga mijinki. Kar ki ɗauki shawarar na ƙisa da ta ce ba za ta je ta bauta wani katon banza ba. Kika ɗauki wannan, ke ma kin zama katuwar banza irin yadda Naqisa ta zama katuwar banza. Saboda haka dole ki zamanto mai biyayya ga mijinki in kina so ki ɗauki wannan ma'ana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Da haka dole ki zamanto in amaraha ata'atu, wa in nazara ilaiha, in kwada zai kalle ta, sarratu. Manzan Allah ya ce sai ta faranta masa rai, sai ta he ya ji daɗin kallonta da zai yi. Saboda me? Yana kallon wata irin kalan mata mai daraja, mai kima, wacce ta san me take yi. Wannan yasa zai ji daɗin kallonta. Siffa ta uku, Annabi ya ce wa in aqsama alaiha abarratu, da zai yi rantsuwa a kanta, to wallahi sai ta barrantar da shi, ba za ta sa shi ya kafara ba. Wannan magana ba za ku fahimce ta ba sai na baku misali. Misalin da zan baka na sauƙi wanda zaka gane shi ne, kuna tare da abokanka, sai ka ce wallahi tallahi yanzu da nake muku magana matata ta gama abincin rana, ta ajiye min nawa, tana jiran zo in ci abinci. Kana wani guri, ko kana ofis, ko kana gurin aiki, ko wani a makamancin haka. Idan matarka matar kirki ne, dama ta tsara duk wani abu da za ta yi a cikin gida, da lokacin yinsa, da yanayin yadda za a yi da komai. Ko kuma ka ce wallahi yanzu haka matata ta yi wa yara wanka, ta tura su makaranta. Ko kuma ka ce wallahi yanzu haka da zan je gida zan samu matata bata je ko ina ba. Ka rantse akan wani abu da ka sani akan ta na alheri, sai abokanka su ce to tashi mu je gidan don mu tabbatar. Ana zuwa kwa sai a je a samu yara duk sun tafi makaranta. Ko ga yasa ka ce ina yara, ta ce tun ɗazu na tura su makaranta. Kuna zuwa ka ce ina abinci na, ce tun kai nake jira fa tun ɗazu, ni tun ɗazu na gama, baka ga miss call ɗina ba ne, ai na kira ka baka ɗaga ba. Kuna zuwa sai ka ganta a ainihin wato gidan, bata fita yawon banza ba, bata fita yawon tazubar ba. Amma da Allah jama'a, yanzu adadin mata nawa ne matansu daga sun mazajen su daga sun sa kafa sun fita, su ma suke mun bayan su ko ba da izini ba? Haka ne ko ba haka ba? Kaga baka isa ka rantse akan wannan irin kalan mata cewa da za ka je gida yiwuwar haka za ka same ta ba. Mata nawa ne ba za su kintsira su tura su makaranta ba, har ma sai an fito break suna nan suna ta tambele a cikin gida? Mata nawa ne suke faɗa akan mazajensu game da kammala musu abinci ko wata buƙata da suka saka su, ba za su yi musu yadda ya kamata ba? To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce matar arziki daga cikin siffanta in aqsama alaiha abarratu. Da za ka rantse da Allah a kanta, to sai ta barrantar da kai daga rantsuwa. Domin daga ka rantse ka ce iwar haka tana gida, sai aka je aka samu ta fita, rantsuwa ta kama ka ko bata kama ka ba? Ta kama ka. Matar banza ce. Daga ka ce iwar haka ta gama abinci, aka je aka samu yanzu take hura wuta, rantsuwa ta kama ka ko bata kama ka ba? Ta kama ka. Ma'ana mata ta zama tana da siffar da mijinta yana da yaƙini da garanti a kanta. To irin waɗannan matan sun yi karanci yanzu a cikin al'umma. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wa ila Allahi almushtaka wa ilaihi tukul wa alaihi tukulan. Wannan yana daga cikin matsalar da kuma yau muke fama da ita. Ana ganin kamar cutar da matan nan ake yi, zaluntar su ake yi, amma a lokaci guda kuma yana daga cikin matsalolin su shine rahin kula da namiji da rashin kulawa da gida da yin abin da suka ga dama. Allah ya sauwaƙe. Sai ‘yan kalilan waɗanda Allah ya rufawa asiri ya taimake su suke kira irin waɗannan al'amura. To manzan Allah ya ce wannan yana daga cikin sa'ada, a ce an samu matar kirki wanda za ka yi rantsuwa a kanta ta barrantar da kai. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sake cewa wadabbatu wa in aqsama alaiha abarrathu wa in ghaba anha nasahatu fi nafsiha wa maliha. Daga cikin siffarta ta biyar ko kuma ta huɗu shine idan da zai bar mata gidan, to za ta gyara kanta, ta kiyaye mutuncinta, sannan kuma ta kiyaye masa dukiyarsa. Mata nawa ne ake samu barayi wanda suke sace wa mazajen su kuɗaɗe? Mata nawa ne wanda suke wa mazajen su lissafin ƙarya, lissafin ƙarya na cefane ko na kayan abinci ko na wani abu na rayuwa? Mata nawa ne suke gindima wa mazajen su ƙarya su karɓi kuɗaɗen su ba gaira babu dalili? Kuma yayi magana a ce bai da mutunci. Yanzu yar 20,000 ɗin ne zaka zo kana ta magana a kanta? 20,000 fa a wannan zamanin na Tinubu, kana cewa 20,000 ba komai bace? Kana da hankali kuwa? Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi. So don haka wai in yazo yana magana, ya za a yi, ya aka yi ₦20,000 kika min ƙarya, ƙarshen ta ahe ba gaskiya bane, sai a ce baka da mutunci, ahe wani baka da mutunci akan 20,000 din. An manta da ita ƙaryar da ta yi, da cin amana da ta yi, da tozarta aure da ta yi, da abubuwan da ta yi wanda ba daidai bane ba. To shine wa in ghaba anha nasahatuhu fi nafsiha wa malihi. Idan baya kusa za ta kiyaye mar kan wannan ya shigo ya fita. Kuma a lokacin da za su shigo su fita ɗin nan, ko shiga mai kyau babu a jikinta, zani wannan babu a ɗaure, za ta iya sa wando, ta sa t-shirt, tana tafiya sikitir sikitir a cikin gida. Mazajen da suka suna iya aurenta yau inda ba ta da miji ma suna kallanta. Haka gidajenmu suka dawo. Kuma daga ka ɗauki ragama na tsare gidanka cewa kai baka yarda da wannan shegantakar ba, sai a dinga cewa ai bai da mutunci, ai ba dan arziki bane, ai zafin sa yayi yawa, ai yana da ka'idoji, ai yana da kaza, yana da ai zafi yake da shi. Daga ka ɗauki mataki na cewa bari ka killace iyalanka, wa qarna fi buyuti kunna, shikenan sai ai ta yawo da kai ana cewa ai baka da mutunci. Ba a san cewa kana kiyaye mata mutunci kuma kana kiyaye wa kanka da addinin Allah mutunci bane ba. Yau haka gidajen mu suka dawo. Allah ya sauwake, Allah ya yi. Hadisi na gaba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa salasatun minas sa'ada, abubuwa guda uku yana daga cikin more rayuwa.